Kamar yadda jiya muka yi magana ko shekaran jiya, daidai wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Muna gane? Allah madaukin sarki da ma ya ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. To wannan haduwar da kuka yi, shi sa musulunci yake son muminai su haɗe a waje ɗaya, su haɗe a waje ɗaya. Shi sa ya ce wa atiullaha wa rasulahu, sai ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku bi Allah ko manzon Allah, kada ku yi jayayya, kada ku ringa rigima da juna, sai ku wace kwarjinin ku ya tafi. Shi sa ya ce wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim. Kada ku zama kamar waɗanda suka saba suka rarraba bayan hujja ta zo musu. To Allah baya son mu rabu, Allah so yake mu haɗa waje ɗaya. Haɗin kai akan Qur'ani da sunna, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai, wannan abu ne mai kyau. Wannan abu ne mai kyau. Za ga waɗansu malaman suna kira akan haɗin kai, haɗin kai, amma abin da suke nufi da haɗin kai shine mai aƙidar kowa Allah ne ya zo, mai aƙidar Qur'ani bai cika ba ya zo, mai aƙidar sahabbai ƴan wuta ne shi ma ya zo, mai aƙidar bai yarda da hadisi ba shi ma ya zo, wanda yake tunanin akwai annabi bayan manzala sallama shi ma ya zo. Wai sai a haɗa kai ko a haɗa baki. Wannan haɗin bakin abin da zai nuna shine ka daina magana akan aƙidar wani, wanda kuma wannan ba zai yi ba. Duk wanda ya zo da abin da ya saba Qur'ani da hadisi dole za a yi magana a kansa. A ja aya, a ja hadisi, a ce wannan abar kuskure ne, wannan magana kuskure ne. Shi sa lokacin da wani ya magana akan cewa wai mal mas'ul an habi a'lam min as-sa'ili, wa abin da yake nufi wai ana nufin annabi ya san ranar tashin da alkiyama. Dole muka ja ayoyi da hadisi muka yi raddin magana. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha 'inda Allahi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Dole wannan kusa ce. Yas'aluka an-nasu 'anis sa'a qul innama ilmuha 'inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Dole za a yi raddin wannan magana. Da haka idan mutum ya zo ya ce shi Allah ne, sai mu mai raddi, mu ce a'a, Allah ƙwaya ɗaya ne. In ka ce Qur'ani bai cika ba, sai mu ce Qur'ani ya cika. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. In ka ce sahabbai a cikin su akwai wanda ba nagari ba, sai mu ce ƙarya kake. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Kaga za mu jama aya, mu jama hadisi. Amma duk wanda ya yadda a haɗa kai, duk wanda ya yadda a haɗa kai akan Allah ya ce, annabi ya ce, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai, wannan dole za a yi mu'amala da shi. Muna gane? Dole za a yi magana da shi. Amma mutum ya tsaya yana wani munafunci, to wannan kuma ba zai yi ba. Yanzu wata magana da ta yawo, na san mutane da yawa sun san an tattauna wata mas'ala satin da ya wuce, wanda wani ya magana akan hadisi mutawatiri da ahad. Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya zo ya bayani na ilimi na gaskiya. To ka san shi dan bid'a matsayarsa, matsalarsa ƙarya. Sun halatta wa siwa ahli sunna ƙarya. Bari muku misali, akwai wani abauci da ya zo ya ce wai Albani ya ce wai annabi bai fi kowane annabi ba. Sai wani bawan Allah ya je ya ɗauko jawabin Albani da yake cewa manzo Allah ya fi annabi Isa, ya fi Annabi Musa, ya fi kaza, kuma ya sa wannan jawabin wannan bawan Allah. Ya ce za ku je lakira Allah zai mai sakamako ka mai ƙarya. To su ba ruwansu, yanzu za su ma ƙarya kawai. Wani ya zo ya ƙarya ya ce wai Guruntum wai baya iya jan baki ya fassara. Sai wani ya ɗauko inda Guruntum yake jan baki ya fassara, nan ma aka ce ya yi ƙarya. To shi wannan dai babban na sai ya ƙara yin ƙarya. Ƙaryar da ya wai shine wai daga cikin almajiran Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wai waɗansu daga cikin almajiransa sun kai 100, wai sun kira shi suna ce mai wai shine da gaskiya. To wai minti nawa kai? Mutum 100, ka kaddara kowa ma kun yi wayan minti 5 da shi. Kun yi wayan minti 5 da shi. Duk guda 10 fa minti 50 kenan.
Kaga an kada kai minti 500, minti 500 zai baka awa wajen nawa? Duk a wannan lokacin duk kai wannan wayar. Kuma su waye ɗaliban nasa da za su kira ka ce akan gaskiya kake? Shi mutawatir din fa da ahad, ahlul kalam ne suka kawo shi ta hanyar malaman usulul fiqh, aka shigar da shi cikin ilimin hadisi, ba fa ilimin hadisi ba ne. Amma kuma sai ɗalibansa su kira ka ce saboda wai irin ai ƙaryan nan a nuna cewa wai shi ai gaske ne. Mutumin da Abdul Mutallib Gusau ya kure shi, ya kai shi bango har sai da Allah ya isa da aka yada abin. Amma wannan wai shine zai ce mutane 100 sun kira shi saboda tsabagen ƙarya, saboda su sun halatta wa kansu ƙarya akan Ahlus sunna. To ni duk wannan tattauna bai kamata a ringa yin ta ba. Abin da ya kamata duk lokacin da ka ɗauko matsala sai kai gayyata, sai a zo a tattauna, sai a haska a gidan TV ko rediyo, a nan mutane za su gane gaskiya da gaskiya. Shi sa za ga wata magana ta biyu tana yawo, waɗansu sun je suna magana akan gwamnatin Kano, su sun yi kaza, su suna magana wai an ƙi a kula su, wai su ne suke sa a ci zaɓe. Muna gane ha? Wai suna ta maganganu. Wannan kamun da aka yi malaminku ba fa gwamnatin Kano ce ta kama shi ba, tun daga ta Ganduje har ta zuwa ta yanzu ba su suka kama shi ba. Wallahi kamun Allah ne. Ba yadda za a yi ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙyale ka. Allah ba zai taɓa ƙyale ka ba. An samu a cikin Addurul Kamina wata rana wani banasare Krista yana wa'azi. A cikin wa'azin sai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mutane ba su kare shi ba, wallahi sai Allah ya kare shi ta hanyar da ya zo. Wa inna Allahu wa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin. Kuma Allah yayi alƙawarin cewa sai ya kare shi. Inna kafainaka almustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas. To dan haka wannan banasarin yana wa'azi sai yake taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani kare yo kansa sai ya tsira. Sai aka ce kaga wannan abin da kake faɗa akan Annabi sallallahu alaihi, wannan abin da kake faɗa akan Annabi sallallahu alaihi shi sa karen nan yayo kanka. Yace a dan ina wa'azi ne ina daga murya ina kallon sa sai yake ganin kamar da shi nake. Ko bawan Allah ne sai ya ci gaba. Karen nan ya ƙwace daga dauran da aka mai, ya tsallako shingen da aka masa, zai zo ya kace kace da mutumin nan sai da ya kashe shi. Dan ka tabbatar da cewa ba yadda za a yi mutum ya taba Annabi sallallahu alaihi ya tsira. Maganganun da mutumin ku ya faɗa babu su kwata-kwata a cikin hadisan. Amma za ga yaro ƙarami da la yufarriqu bainal maf'uli wal fa'il, amma sai ga yana zagin sahabbai, yana zagin hadisi. Shi wannan din yana magana mu bu mai da hadisi kaza ba, to dan kai baka yadda ba sai suwa. Bakar fata a Najeriya a cikin gari guri da a cakuɗe, ya za ka samu? Allah da ya shirye da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.